Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kai ne tauraro kyakkyawa, ba na so kuma ka kula kowa. Wasan so ne zan masa tsawa, mata ku yi haƙuri tun da dai ya ce ni ɗaya ce farin gani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Zainab Mai Agogo ke tare da ku. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Rahama ta gano Abdul shi da Zainab suke cin abincin da take ajiye masa. Dama akwai tsanar Zainab ɗin a zuciyarta, musamman tunda ta samu cikin nan. Sai ta dinga zuwa bakin windanta tana baje tabarma wai da sunan shaƙatawa. Hakan yana ɓata wa Rahama sosai, don ta yi imani da biyu Zainab ɗin take zama a harabar gidan. Idan ba da biyu ba, ta dinga shiga cikin wajen shakatawar gidan mana tana hutawarta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Rahama ta yi wa Zainab muguwar fahimta akan hakan. Don Zainab tana fitowa ne don ba ta jin daɗin zaman ɗakin. Idan kuma ta ce za ta shiga wajen shakatawar gidan, nan ma ba ta jin daɗin ƙamshin furannin. Hakika cikin nata mai tsirfa ne matuƙa. Mai sauran fusata zai ga kamar iyayi take yi. To, Rahama ta yi amfani da wannan damar kuma ta yi rantsuwa akan cewar babu abin da zai hana ta haɗa musu bom. Haka ta goge hawayenta, ta yi sallah raka'a biyu da yin addu'o'inta na yau da kullum. Sannan ta haye gadonta ta ja bargo. Har Abdul ya gama shirinsa na fita ofis, Rahama bata buɗe ƙofar ta ba. Da ya zo dining, ganin dining ɗin yayi wayan, sai Zainab da ke zaune tana hammar jiran abinci. Cikin wani hali ya nufi sashen Rahaman. Nan ko ya ganta zaune a tsakiyar falonta ta baje tana breakfast ɗinta hankali kwance. Farfesun naman rago ta yi, gefe guda kuma kunun gyaɗa ne da alala. Ta ɗago da kallonta gare shi, sai ta wurga masa wata muguwar harara, ta ci gaba da cin kayanta. Abdul ya ce, "Me hakan yake nufi?" Ta ƙara kallonsa da wata muguwar harara ta ce, "Hakan yana nufin na daina haɗa muku breakfast, na daina girka maka abincin dare." Cikin sauri ya katse ta da cewa, "Wannan ai zancen banza ne, wallahi kin yi kaɗan, ai zaman aure aka kawo ki ba zaman gaban kanki ba." Da gaske? Ta katse shi da faɗin hakan. Sannan ta ci gaba da cewa, "Ashe kana sane da zaman aure aka kawo ni kake min abin da ranka yake so. Ka hana ni kusantar shimfiɗarka, ka hana ni jin daɗin rayuwata. Kullum cikin ƙirƙiro abubuwan da zaka bakanta min rai kake yi. Ka mai da ni banza, kishiya ta ce mutum a gare ka. To wasan ya tsaya a haka, yau zan ga me zai tsallake ka daga faɗawa tarkona, musamman idan na tuna cin amanar da ka ɗauka watanni 3 kana min. Wallahi ba zan ƙara dafa maka abinci ka zauna kai da Zainab kuna ci kana jifana da zafafan kalamai ba." Abdul ya harare ta da ɗaukar kunun gyaɗan gabanta da alalan ya fice da shi daga falon ya kai wa Zainab. Ya dawo ya ɗauke farfesun gaban nata, nan ma ya kai wa Zainab ɗin. Yana cewa da Zainab, "Anti, yau fa Rahama rikici take ji, wai ba za ta ƙara dafa mana abinci ba. Wallahi duk damuwa ta ke ce, yanzu idan ta daina yaya zami?" Zainab ta zaro ido ta ce, "Na shiga uku ni Zainab. Ai ko babu yanda za a yi, sai dai in je in roƙe ta, don yanzu ne ma na fara son girkinta. Don Allah mijina, ka san yadda za ka yi da ita, wallahi akwai babbar matsala idan ta daina yi." Abdul ya ce, "Kwantar da hankalinki mai anti, zan san yadda zan yi da ita. Yanzu ga wannan, don na ga yau kin tashi da jin yunwar sosai." Murmushi Zainab ta yi ta ce, "Ashe ka gane, amma kai me zaka ci?" "Anti, kar ki damu da ni, zan sha Lipton a office. Yanzu zuwa rana sai ki san abin da zaki girka min." Ta ce, "Amma da dai ka karya, hakan zai fi tsari matuƙa." Kafin ya bata amsa sai ya hango Rahama tana shiga motar da ya siya musu don zuwa unguwa cikin shigar doguwar riga. Da alama ta yi wa direban magana tuntuni. Shi yasa tana zuwa ta shiga ya ja ta, don ga gate ɗin ma a buɗe yake. Wato direban tuni ya yi wa sabon mai gadin nasa magana akan ya buɗe masa. Cikin sauri ya kira direban a waya ya ce da shi, "Ina za ka kai Rahama?" Ya ce, "Ta ce gidan momi zan kai ta." Shiru Abdul ya yi da kashe wayar, yana tunanin kalmomin da ta gaya masa ɗazu. Tashi ya yi da sakarwa Zainab kiss a goshi ya yi mata sallama. Sai da ya shiga motarsa ya bar harabar gidan, sannan ya kira Rahaman a waya. Kira uku bata ɗaga ba, a na hudun ne ta ɗaga ta ce masa, Haba mijina, ba fa wani abu ba ne zai faru da ni da kake min kira haka. Abdul ya yi murmushi don ya tuna ranar da ya gaya mata hakan. Sai ya ce, zan gargaɗe ki ne akan kada ki yi kuskuren gaya wa Momi kin sha maganin hana ɗaukar ciki. Rahama ta yi murmushi da cewa, haba mijina, sai ka ce ba ni da wayo? Ai ko a mafarki ba zan gaya mata hakan ba, don na san makomata a wajenta. Kawai abin da zai kai ni wajenta daban ne. Sannan kar ka yi tunanin ba a kanka ba ne, wallahi a kanka ne da matarka Zainab. Za ka san ka saka min dokar shekara 4. Tana faɗin hakan ta kashe wayarta tana murmushi. Abdul ya yi shiru cikin tunani. Wai me yarinyar nan ta shirya masa yau ne? Ya faɗi hakan a bayyane. Sannan ya limshe idonsa don tuno da kwalliyarta da ya yi. Ta yi kyau sosai cikin shigar da ta yi ta doguwar riga. Abuja yana matuƙar haskata. Ga bakin nan nata ya sha jan baki, abin gwanin ban sha'awa. Murmushi ya yi da ci gaba da cewa, wallahi ne ma baby, na gaji da hora ki haka, na gaji da hora kaina. Ki je ki dawo mu shirya, wallahi na gaji. Rahama ko tana zuwa gidan Momi ta rushe mata da kuka. Hankalin Momi yayi matuƙar tashi, nan ta hau cewa, dama ne na san akwai abin da ke damun ki. Gashi yanzu da ya ciyo ki aikin zo gaya mun. To menene, faɗa min, hankali na dama a tashe yake wallahi. Rahama ta ce, Momi, na haƙura da zaman aure da Abdul. Zan haƙura na bar masa Zainab. Momi ta ce, wai me ya faru ne? Rahama ta gyara zama, fuska jaɓe-jaɓe da hawaye ta ce, wato tun da Abdul ya auri Zainab da wata 3 na fara fuskantar matsala da shi. Kullum cikin hantara ta yake, wai ban iya komai ba. To ban wani damu ba a lokacin, tunanina na ɗan wani lokaci ne. Ashe abin ba haka yake ba. Lokacin da Zainab ta samu ciki, shikenan ya juya min baya ga baki ɗaya. Kullum cikin yi min habaici yake a gabanta tana mai min dariya. Wai bana haihuwa, menene menene. Cin kashi dai babu irin wanda Abdul da Zainab ba sa yi min. Sai Zainab ɗin ta fito harabar gidan ta zo daidai ƙofa ta. Ta turo min ciki tana zunkuɗo min baki tana min waƙa. Ban san me na yi wa Abdul ya daina sona ba. Idan zai ganta sau 100 tana min hakan baya ce mata komai. Daga ƙarshe dai yanzu yau rabona da shi wata 3 kenan. Ya ce min kar na ƙara zuwa ɗakinsa. Aikina shine na dinga dafawa Zainab abinci da shi suna ci har zuwa lokacin da za ta haihu ta yaye. Allah Momi, ba zan yi miki ƙarya ba. Wata na 4 kenan ina yi musu girki ba dare ba rana. Idan dare yayi su yi ta hira da dariya har ƙarfe 11 dare sannan su je su kwanta. To Momi, ni kam na gaji. Abdul da Zainab ba za su kashe ni kwana na bai ƙare ba. Zan tafi gidanmu ne sai ya zauna da mai haihuwa. Har yana cewa sai dai in mutu da san shi da ƙaunarsa amma ba zai dawo da san da yake min ba. Don yanzu babu wata madubin dubawarsa sai Zainab. Rama ta kai ƙarshen zancen nata da ƙara volume ɗin kukanta. Momi ta kama baki cikin matuƙar mamaki, bata ce da Rahaman komai ba. Ta lalubo lambar wayar Abdul ta kira shi. Yana ɗauka ta ce masa maza maza ya zo yanzu shi da Zainab tana kiransu. Ya ce mata to, sannan momin ta haurar rashin Rahaman akan ta yi haƙuri za ta cicce musu. Ai samun ciki ba hauka ba ne. Ba su wani ɗauki lokaci ba sai ga Abdul da Zainab ɗin. Da alama ya biya gidan nasu ne ya ɗauko ta. Momi ta dinga bin su da kallon harara. Suna zama ta kalli Abdul ta ce, kai kam an yi mutumin banza. Dama ka san ba za ka iya riƙe su da amana ba, ka sa aka ƙara yi maka wani auren? Samun ciki hauka ne da za ku sa yarinyar mutane a gaba da gori kala-kala? In ba a haihuwa ku za a haife ku? A'a, saboda tsabar baƙin hali irin naku sai ku sa yarinyar mutane a gaba? Abdul ya kalli Zainab, ita ma ta kalle shi. Sai ya mai da kallonsa ga Momi ya ce, Momi, ban gane me kike faɗa ba. Momi ta yi masa daƙuwa ta ce, ka ci gidanku. Abdul ya saukar da kansa ƙasa, sai ta ci gaba da cewa, wato ashe Abdul tunda ka auri Zainab kake gana wa marainiyar Allah Rahama azaba? Ya dago da kansa cikin sauri ya kalli Momi sai ta ƙara kalla masa harara. Nan ya ƙara sunkuyar da kan nasa. Ganin hakan sai ta ci gaba da cewa, yo marainiyar Allah mana, tana da kowa a nan ne? Ashe dama haka kake? Ashe dama kwantaccen kai ne da kai? Har mace ce za ta birgita ka, ka kasa adalci tsakanin matanka? Samun ciki hauka ne da tunda Zainab ta samu ciki kake gorantawa Rahama? Sannan da yake ke babbar banza ce sha-sha-sha, sai ki dinga zuwa ƙofar ɗakinta kina turo mata cikin? Momin ta kai ƙarshen zancen nata da kallon Zainab, wacce ta yi saurin kallon Momin. Aiko nan Momi ta wulga mata da harara da ci gaba da cewa, na san Rahama ba za ta yi muku ƙarya ba. Dama ana ganin ku, kowa ya san za ku dinga yi mata wayo ne. Haka kuka dinga cutar da ita babu dare babu rana, tana mai yi muku aiki kamar wata baiwa. Wato kullum ita ce take yi muku girki, ku kama kafa ku cinye, ku zauna ku yi ta hira har ranar girkinta, ba kunya ba tsoron Allah, ku yi ta sheƙe dariyar ku cikin dare. To ba ku isa ba wallahi, yanda kuke da ‘yanci haka ita ma take da shi.
Wallahi idan na ƙara jin kun yi mata makamanciyar wannan, ranku sai yayi mugun ɓaci. Abdul ya rintse idonsa ya buɗe da kallon Momi ya ce, "Don Allah Momi, ki yi haƙuri, mun tuba, ba za mu sake yi mata komai ba." Momi ta ƙara galla masa harara ta ce, "Wato dai da gaske hakan kuke mata ko?" Abdul ya cije baki da cewa, "Eh, haka ne, amma don Allah Momi ki yi haƙuri." Momi ta yi murmushi ta ce, "Ai ba ni zaka ba wa haƙuri ba, ita zaka ba wa haƙuri." Abdul ya kalli Rahama tana masa gwalo, da yake tana gaban Momin ba za ta ganta ba. Sai ya ce da ita, "Ki yi haƙuri don Allah, ba za mu sake ƙara aikata miki hakan ba." Rahama ta turo baki ta ce, "Ba don kaga ina son ka ba ne shi yasa kake min komai? Ka san bayan da zan yi da zuciyata akan son ka. Na yafe muku, amma idan kuka ƙara cutar da ni, ku je ku da Allah." Ta kai ƙarshen zancen nata da fashewa da kuka. Abdul ya zuba mata ido, ashe kowace mace tana da nata sharrin? Wallahi ko a mafarki bai yi zaton za ta iya aikata hakan ba. Nan Momi ta jawo ta jikinta ta haurar rashinta, Zainab kuwa ta bi su da kallo. Abdul ya ce, "Ki yi haƙuri my dear, ba za mu ƙara aikata miki hakan ba. Don Allah ki tashi mu koma gida, ina da aiki a ofis." Cikin fusata Momi ta ce, "Ba za ta tashin ba, ba za ta koma gidan naku ba, sai ta yi wata ɗaya a nan. Ku je can ku ci baƙin halinku, amma a nan za ta zauna ta ɗan yi ƙiba ta murmure. Sai ku samu 'yar aikin da za ta dinga yi muku girki." Abdul ya dafe kai ya ce, "Don Allah Momi ki yi min rai, ina buƙatar ta kusa da ni matuƙa, ba zan iya rayuwa babu ita kusa da ni ba. Don Allah ki yi haƙuri, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Na yi miki alƙawarin ba za mu ƙara aikata mata komai ba." Momi ta ce, "Ko kuka sani, ku tashi ku bani waje, wallahi ba za ta bar gidan nan ba sai ta yi wata ɗaya a nan." Abdul zai ƙara yin magana, Momi ta katse shi da ci gaba da cewa, "Kaga Abdul, ka fita daga idona in rufe, ba na son munafuncin banza munafuncin wofi. Da ka san ba za ka iya rayuwa babu ita kusa da kai ba, ka dinga gana mata azaba? Wace mace ce za ta ɗauki abin da ta ɗauka? Don haka ka fita daga idona, sannan ku tashi ku fitar min daga gida tun kafin ranku ya ɓaci." Saurin tashi Zainab ta yi ta fice daga falon, zuciya cike da tunanin me yasa Rahama ta yi musu wannan sharrin. Shi ko Abdul matsawa kusa da Momin yayi ya kama kafar ta yace, "Wallahi Momi ba zan yi miki ƙarya ba. Na rantse miki da Allah ba zan samu cikakken nutsuwa ba idan har Rahama ba ta tare da ni. Momi, ganin ta kawai yana kwantar min da hankali." Momi ta ƙara galla masa harara ta ce, "Duk ka san da wannan shine kai mata iyaka da shiga ɗakinka. Ta kasance ba ta da wani amfani a gare ka sai dai ta yi muku girki ku ta sheƙa dariya." Abdul ya saki kafar Momin da rintse idonsa ya buɗe da cewa, "Ni dai ki yi haƙuri, ki bani matata." Ya faɗi hakan kamar zai yi mata kuka. Momi ta yi murmushi ta ce, "Wallahi Allah ba zan baka ita ba, sai ta yi wata ɗayan da na ibar maka. Don haka ka tashi ka bi matarka mai ciki, ita ma Allah zai bata cikin ne." A hankali Abdul ya tashi ya fice daga falon. A cikin motarsa ya ga Zainab, ya tada motar yana cewa, "Yanzu abincin wa zaki dinga ci my aunty?" Ta ce, "Kawai zan dinga ƙoƙarin cin wanda ya samu. Zan gaya wa Hajiya ta dinga aiko min da dukkan abin da ta yi. Na san hakan zai taimaka min sosai. Kuma ma wata ƙawata ta gaya min hakan ba zai ɗore ba. Insha Allah idan na fita daga wannan watan duk tsirfar tawa za ta bar ni." Abdul ya sakar mata kiss a kumatu ya ce, "Sannan ki yi haƙuri da ƙaryar da Rahama ta yi miki." Zainab ta yi murmushi ta ce, "Babu komai, kar wannan ya dame ka." Haka dai Abdul ya sauke Zainab a gida ya yi ofis ɗinsa, zuciyarsa a cike da tunanin Rahama. Momi ko ƙara jin Rahama jikinta ta yi, cikin lallashi take ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, bari Abida ta dawo daga makaranta, ki bata makullin ɗakin naki sai ta ɗebo miki kayanki na sawa ko kala 10 ne." To Rahama ta ce mata. Aiko Abida na dawowa, Rahaman ta bata makullin ɗakin nata da yi mata kwatancen inda za ta ga kayan nata. Ai babu ɓata lokaci nan ta je ta ɗebo mata ta dawo. Ɗakin ta Momi ta ba Rahaman, a nan za ta dinga kwana har tsawon wata ɗaya. A ranar Rahama ta gaya wa Ummakati komai a waya. Ummakati zaginta ta dinga yi akan bai dace ta yi hakan ba. Rahama ta kashe wayarta tana ce mata ai sai ta yi. Momi ta ce Rahama ta zauna a gidan ne don ta yi tunanin ko dai Zainab ta mallake Abdul da maganin mata ne, shi yasa ya juya wa Rahaman baya. Wannan tunanin da ta yi shi yasa ta ce wa Abdul ɗin ba za ta koma ba sai nan da wata ɗaya. Tana so ta yi amfani da wannan ne wajen gyara ta da ingantattun magunguna, don ba ƙaramin tausayin Rahaman take ji ba. Dama ai dole Zainab tafi Rahaman sanin irin waɗannan abubuwan. San Momi bata san yanzu duniya ta canja ba, bata san Rahaman za ta iya sanin magunguna fiye da Zainab ɗin ba.
Don tana karatun littattafan Hausa kuma tana kallon fina-finai da jin hirarrakin mutane. Ballantana kuma da take tare da Ummakati. Ummakati boss ce akan harkar. A zahirin gaskiya, tun gyaran da mamar Rahama ta yi wa Rahaman na bikinta, Rahama bata ƙara shan wasu magunguna ba. Sai dai tana dagewa shan kayan marmari da zuma, musamman yanzu da ba sa shiri da Abdul. Tana so idan ya shigo hannu ta san yayi missing ɗinta ba ɗan kaɗan ba. Abdul ya shiga damuwa sosai da Rahaman ba ta kusa da shi. Dama dan yana ganin ta ne shi yasa yake iya jurewa kansa. Yanzu da baya ganin ta, duk ya fita daga hayyacinsa. Yanzu kullum sau biyu yake zuwa gidan su Momi, kuma Rahaman ta gane dan ya dinga ganin ta yake zuwa. Don haka sai take killace kanta idan ta ji ya zo, amma tana leƙensa ba tare da ya ganta ba. Da gaske Momi take gyara Rahama, ita kanta Rahaman ta san idan ya shigo hannu babu mai raba ta da shi sai Allah. Ashe tantiri ya ce Momi akan harkar magungunan mata? Rahama ce kaɗai ta san wannan, kuma da kanta take haɗawa. Amma fa tana da ƙawa Hadiza Salisu M. Sharif, wato wata fitacciyar marubuciyar nan wacce ta rubuta Tattalin So da kuma Matar So. Ba mamaki ita ta koya wa Momi haɗin magungunan. Hankalin Rahama kwance yanzu, ba ta ganin Abdul da Zainab, ballantana Abdul ɗin ya ta jefanta da makaman yaƙin nasa idan ya ga Zainab kusa da shi. Har wata ƙiba Rahaman ta yi, hakan ya ƙara tabbatarwa da Momi ba ƙaramin cutar da Rahaman suke yi ba. Yau kwanan Rahama 16, ya rage mata saura kwana 14 kenan ta koma ɗakinta. A yau ɗin Ummakati ta ƙara kawo mata ziyara a karo na uku, don ba a kwana 3 za ka ganta. Suna zaune a kan gadon Momi don lokacin da Ummakati ta zo gidan Momi ta fita, wai za ta je kasuwa. Abida ba ta nan, Abida ba ta nan, ta tafi makarantar Islamiyya. Ummakati ta kalli Rahama ta ce, "Sai wani kyau kike yi, wai menene sirrin ne?" Rahama ta ce, "Ke dai a bar kaza cikin gashinta. Wallahi Ummakati, ina gaya miki ba kya yarda. Wallahi Momi kat ce akan sirrin riƙe miji. Ba dai ta ce miki idan kika haihu ita za ta ɗauke ki wankan gida ba? To ki jira zuwan lokacin, za ki ji abin da nake ji yanzu haka. Don ko na gaya miki ba fahimta za ki yi ba. Abin da zan iya ce miki ɗaya ne, shine ina buƙatar mijina wallahi." Ummakati ta ja numfashi da kallon ɗan cikinta da ya fara tasowa ta ce, "Yanzu dai ba na abubuwan da kika rage min." Rahama ta galla mata harara ta ce, "Ke wace irin fitinanniya ce? Ya za a yi kina da ciki ki dinga shan maganin mata? Wallahi ina gargaɗinki da ki daina sha don yana yi wa yara illa." Ummakati ta ce, "Da karatu ne da na daɗe da haddace shi a cikin ƙwaƙwalwata. Kin ga malama, idan za ki bani ki bani, don na ji daɗin waɗanda kika bani ranar nan. Kuma duk ƙarya ne da ake cewa wai idan mace tana da ciki kar ta sha maganin mata." Rahama ta ce, "Kin san Allah da gaske ne. Za ki iya sha, amma idan cikin naki bai wuce wata 2 ba. Amma idan ya kai wata 4, haƙurin shi ya fi dacewa. Ni dai yau ban rage miki komai ba, don yanzu sani take a gaba na shanye komai a gabanta." Ummakati ta ja tsaki da zuge jakarta ta ɗauko wani cingam ta miƙa wa Rahaman ta ce, "Ina so ranar da zaki koma gida ki ci wannan cingam ɗin tun da safe. Kada ki cire shi daga bakinki har sai kin tsotse zaƙinsa tas." Rahama ta karɓa da cewa, "Kuna dai so Abdul ya haukace min, amma a ina kika samo wannan?" Ta ce, "Yanzu daga kasuwa nake, shine na biya ta wajen shagon Sadiq. Ya kawo harka da yawa, kin gansu nan a cikin jakata. Amma ba zan baki ba, sai kin dawo kin gaya min yadda kuka kaya da Abdul. Wallahi Rahama, ban taɓa cin karo da fitinanne irin Amir ba. Na yi imani har ga Allah, ko da ya ƙara aure, babu wacce za ta iya da shi sai ni. Idan ya yi rashin sa'a ya auri wacce bata gane masa ba, gaskiya za a samu matsala." Rahama ta ce, "Don Allah ki raba kanki da tunanin zuwan kishiya." Ummakati ta yi dariya ta ce, "Kwantar da hankalinki ‘yar uwa. Ni na san idan ina tare da Amir ba zai taɓa ƙara aure ba. Babu boka, babu malam. Kawai na gaya miki hakan ne, ko da ya yi babu wacce za ta iya da shi. Bare ta gane karatun nasa." Kafin Rahama ta bata amsa sai ganin shigowar motar Abdul ta yi ta windo. Ummakati ta yi dariya da tashi tana ci gaba da cewa, "Wallahi tafiya zan yi yau, ga ki ga Abdul, kuma babu kowa a gidan. Zan ga yau ya zaki." Rahama ta ce, "Ai kina fita zan kulle ƙofa." Ummakati ta yi murmushi bayan ta naɗa gyalanta, ta ɗauki jakarta ta ƙara zama a gefen gadon tana cewa, "To bara na bari idan ya shigo sai na fita." Rahama ta harare ta. Dan Abdul ya shigo ɗakin suka gaisa da Ummakatin. Ta tashi tana cewa, "Abdul, yau gidan ba kowa. In ni ne kai, wallahi guduwa zan yi da matata, tunda dama Daddy ya baka wannan damar tuntuni." Abdul ya yi murmushi ya ce, "Dan Allah da gaske babu kowa?"
Umma Kadi ta ce, "Wallahi babu kowa. Momi ta fita, Abida kuma ta je Islamiyya." Ya ce hakan yayi, sai ta fice tana wa Rahama dariya. Abdul ya haye kan gadon ya ritsa Rahaman a can cikin barko. Ya kama fuskarta ya ce, "Na yafe miki sharrin da kika sharara min a wajen Momi. Sannan kin ɗaga waya ta ma da ba kya yi shi ma na yafe miki. Amma wallahi idan yau biki gaya wa Momi za ki dawo gidana ba, na rantse miki da Allah idan kika shigo hannuna sai kin yaba wa aya zaƙinta. Haba my baby, yanzu ke ko tausayi na ba kya ji? Ki duba duk na rame saboda ke. Ba na iya yin bacci cikin kwanciyar hankali, kullum cikin tunaninki nake. Dan Allah, dan soyayyarki da manzon Allah, ki dawo gida yau. Ki dawo ki ji da ni. Wallahi na yi missing ɗinki over." Rahama ta harare shi ta ce, "To ni me yasa ka ƙi min uzuri? Ka dinga jefa ni cikin tunani. Kullum zuciyata sai ta yi kukan rashin ka kusa da ni, amma ka ƙi min adalci. Don haka ni ma ba zan yi maka adalci ba, kuma zan gaya wa Momi ta ƙara maka wata ɗaya. Wallahi da gaske nake, kuma bari ta dawo ka ji, ka san tana jin magana ta. Sai dai kawai ka ji ta ce maka sai na ƙara wata ɗaya. Ba dai ka fi son antinka Zainab da ni ba?" "Da gaske kike?" Ya katse ta da faɗin haka, sai ta ɗaga masa kai. Babu ɓata lokaci ya haɗa bakinsa da nata ya hau bata wani shawumin kiss. Dama bakin nata ya sha jan baki. Hakan ya yi wa Abdul sweet sosai. Da ke dama a zuciyar Rahama da muradin Abdul ɗin nan kanta ya kunci. Nan Abdul ya ga shigowar motar direban gidan nasu, da alama ya dawo da Abida ne daga makaranta. Nan cikin sauri Rahama ta goge masa jan bakin da yake bakinsa, suka ƙura wa juna ido. A hankali ya janye hannunsa daga jikinta ya ce da ita, "My baby, yanzu kin yarda ga baki ɗayanmu muna kewar junanmu ko?" Rahama ta ɗaga masa kai da cewa, "Ni dai yau wallahi ba zan iya bacci ba." Ta kai ƙarshen zancen nata da zub da hawaye. Abdul ya sakar mata kiss ya ce, "Ni ma haka. Yanzu idan Abida ta shigo ki ce mata za ki je supermarket siyayya, ta zo ta raka ki. Kin ga sai na kama mana ɗaki a hotel, sai mu bar Abida a mota har mu fito. Na san ba za ta gaya wa Momi ba." Rahama ta ɗaga mai kai alamar to. Aiko Abida na shigowa Rahama ta gaya mata hakan. Abida ta ce, "Anti, kuma ya Abdul ne zai kai mu?" Abdul ya harara Abidan ya ce, "Eh, ni ne zan kai ku, wani abun ne?" Abida ta yi murmushi ta ce, "Ya Abdul kenan. Ni dai ba zan yarda a ci amanar Momi da ni ba. Don haka babu inda zan je." Abdul tashi ya yi tare da kama hannunta ya ce, "Haba my sister, haba 'yar autar Momi, kin san fa ina son matata. Don Allah, ki duba ƙaunar kasancewa da juna da muke wa junanmu. Ki rufa min asiri na je na yi hira da matata a hotel na ɗan wani lokaci, sai ki jira mu a mota. Don Allah ƙanwata kar ki ce a'a, kin ji?" Abida ta kalle su duk jikinsu ya yi sanyi. Fadi take a ranta, wannan wace irin masifa ce? Mata da mijinta su je hotel hira bayan ga gidansu? Ai duk Abdul ɗin ne ya ja. Haka dai Abida ta yarda, amma da sharaɗin ba dai su je hotel ba. Sai dai su je gidansu ta jira su a harabar gidan nasu har su fito. Abdul ya yi murmushi ya ce ya yarda, dama Zainab tana gidan Hajiya Kaka. Shikenan ba mai ganin su sai mai gadin gidan nasu. Haka suka shirya suka fice daga gidan, suka yo gidan Abdul ɗin. Falon nata duk yayi ƙura. Ganin haka Abdul ya ja ta ɓangarensa. Allah ya sa Abida na harabar gidan a cikin mota tana jin waƙa. Ba don haka ba da ta dinga jiyo ihun Abdul, don ba ƙaramin shiga hannun Rahaman yayi ba. Komai ya canja masa. Daga ƙarshe dai haka ya barta ba don ya so ba, kamar zai cinye ta haka ya dinga ji. Gabaki ɗaya sai jikinta ya hauyi mata ciwo. Bayan sun suturta kansu, zaunar da ita ya yi a kan cinyarsa ya ce, "Baby, akwai babbar matsala. Don soyayyarki da manzon Allah kar ki bar ni a rayuwa. Na yi missing ɗinki sosai wallahi. Don Allah, kada ki yarda ki kai wata a gidan Momi. Don Allah, don Allah, kin ji my baby?" Rahama ta sakar masa dukkan hannayenta a wuyansa, ta kai bakinta cikin nasa. Sannan ta ce, "Na yi nadamar baka haɗin kai yanzu, don bai dace ba. Ya dace na hukunta ka kamar yadda ka hukunta ni, amma ya zan yi da zuciyata? Zan yi maka ƙoƙari matuƙa wajen ganin na dawo gare ka nan kusa. Ai duk kai ne ka jawo." Ya ce, "A'a my dear, duk kishiyoyin mamanki ne suka jawo, kuma bayan da zan yi da su don a matsayin iyaye suke a gare ki." Rahama ta zaro ido ta ce, "Shakallo na, me kake nufi da faɗin hakan da kai?" "Abin da nake nufi ba shi da wani muhimmanci yanzu, amma dai na gaya wa mamanki komai, kuma baba mahaifinki ya ɗauki matakin da ya dace. Na san mama ba za ta gaya miki komai ba.
Amma ina fatan ki samu juna biyu nan kusa. Da kaina zan kai ki gidan naku ki gaida maman. Kiss ta sakar masa a kumatu da cewa, "To, na ji wannan. Yanzu gaya min, kana so na fiye da komai a rayuwarka?" Abdul ya rungume ta ya ce, "Na rantse miki da Allah, ina son ki fiye da kowace ƴa mace a soyayya. Fata na yau ki taya ni kwana." Tashi ta yi da murmushi akan fuskarta ta ce, "Ni dai ba zan ba wa momi kunya ba, don haka ka ga fitata." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ni za na tsaya miki dan ba mai taɓa ki, domin tilas ne in tsare martabarki. Kan tsanani na yarda ban barin ki.